Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Salihu Alkasim, Permanent Secretary, Ministry for Special Duties.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, kamar yadda muka gani yanzu mun zo asibitin Zauro domin ba da magani ga marasa lafiya masu taɓin ƙwaƙwalwa. To ranka ya daɗe, muna son mu san kamar yaya yanayin ba da magani yake.
Wannan program, kamar da kuka gani kuka sani, program ne wanda mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake ƙoƙarin assasawa a bisa tahi zimma da martaba da Allah ya bashi na son koyaushe ya taimaka ma al'ummar da yake wa jagoranci. Wannan program ne wanda yake taɓo har grassroots can ƙasa bayan Allah. Program ne da ake duk wani kowane wata ana yin shi. In fact, tun da aka sake farfaɗowa da program ɗin, kamar da kuka sani, in kuma ba ku sani ba, za ku bincika ku ji. Kowane wata tun da aka fara ba a taɓa tsallake watan da ba a ba su. Yes, kowane wata ana bashe shi.
To masha Allah, ranka ya daɗe, kamar an ƙayyade mutanen da aka ba magani ko kuma a'a in lokaci ya yi sanarwa ake kowa gama gari kowa ya zo ya ansa?
Amma bisa tsarin da muka yi, ka san aka ce gaba ɗaya kowa ya zo, za a cika wurin nan ya kasance ma wani sai ya wahala. Maimakon ya zo ya samu magani cikin sauƙi, sai ya gama ta da wahala. To shi yasa sai muka yi tsari aka kasa jiha kashi biyu. Kashi na farko su ne local government 10. Aka yi announcement ga dukkan media houses cewa local government kaza da local government kaza da local government kaza, ranar su ce ta karɓar magani. Su zo da mutanensu marasa lafiya da jagororinsu su karɓi magani. Kaga kamar ran Asabar kenan. Sauran other local government su kuma 11, su kuma sai a ce musu taho ran Lahadi. Mafiya akan dubi masu yawan jama'an nan ƙwarai sai a sa su na farko, su ne local government 10. Su kuma 11, kaga sai a tashi a tafi daidai kenan. An cike local government 21. Haka muke don a sauwaƙa ma mutane. In aka ce kowa ya zo gaba ɗaya, ana samun matsala, akwai kamar damuwa. Wani ya zo ya ta jira ya ta har maraice, bai kila ba a kawo kira bai kawo gare shi ba. Shi yasa sai muka yi kashi biyu haka.
To ta ɓangaren gwamnati ko kuma ku da ke tsara ba da wannan magani, shin akwai wani shiri da kuka yi na ganin cewa wannan magani bai kace ba, an ci gaba da ba da shi daidai lokacin da ya dace?
Masha Allah. Mai girma gwamna duk yadda ake yayi. Ya ba da abin da ya kamata a so maganin cikin lokaci. Kuma an tanadi abin nan cikin lokaci yadda ya kamata. Saboda haka shi yasa tun da aka fara ba a taɓa tsallakewa ba. Dan komai ake basuwa an basuwa. Kamar yadda kuka sha ji ko kuka sha gani ga mutane, zuwa ɗan jima kaɗan da an fara ba da maganin, amin an fara ba da magani, da an ɗan ɗauki ɗan tafiya kaɗan za a kawo abinci a ba mutane, a kawo ruwan sha a ba wasu waɗannan marasa lafiya, duk dai cikin kyautata musu. Yes.
To wani kira kake da shi ga ainihin waɗanda ke kawo marasa lafiya domin su bi ka'idan shan magani?
Masha Allah. Wannan kamar ka so samu inda ke mun abin nan. Dan muna samun matsaloli da dama. Masu kawo marasa lafiya, wani lokacin sai kaga an kawo marasa lafiya, mara lafiya ba tare da an tafo da wani shi ba, kamar wakilin shi ba. Mai motsuwa da ya ɗan samu sukuni sai a ce ina wane, ai ta biɗa. Dan bai da kamar ɗan rakiya. To shi yasa mun yi kira gare su cewa don Allah ya yi ƙoƙari, wanda duk aka san rashin lafiyar shi na ɗan da ɗan nauyi, to a ƙoƙarta a taho da wani nashi wakilin shi. Muna kira kuma ga jagororinmu na local government su tabbata ko mutum nawa suka kawo, in za a tashi kar a kuskura a ɗaga da motocin nan ba tare da an san cewa duk adadin da an ka taho da su sun shiga mota ba. Don mukan samu matsala wataran ma a yi ta zagayen cikin asibitin ga ana biɗa. To shi yasa yanzu muka yi shawara za mu riƙa sa security bakin gate, don wani in ya taho ba a lura ba sai ƙoƙarin fita. Kaga wurin dai is fenced round. To don a yi ciwo kan irin wannan matsalolin muke son sai mu riƙa sa security ɗin bakin gate su hana duk wani mara lafiya fita waje. Su kuma masu tahowa da su, ingancin tafowa da wani madadin mai shi mara lafiya. Kaga na farko za a faɗa mishi ƙa'idodin yadda ake shan magani, don maganin ƙarfi ke gare shi.
Shi mara lafiya bai da hankali, I mean bai da natsuwar da yake iya gane ɗa nawa ya kamata a sha, wani lokaci ya kamata a sha shi, da yaushe ya kamata a sha, yadda ma zai aje maganin, ina zai aje shi, saboda irin yanayin da yake ciki. Amma daɗin abin in ga wanda wakilin shi ya zo, shi wakilin dama shi ake wa bayani. Kana gani bayan likitoci ga mutanen na musamman mun tanada wanda suke yi ma wayannan jagororin marasa lafiya bayani dalla dalla da ya kamata tsarin shan maganin, da yadda ya kamata a sha shi, da yadda ya kamata a sha shi, da kuma wurin ajiye shi. Kar a je a mai ajiyar ya ce ƙarfi ke gare shi. Da aka yi kure duk wani lafiyayyen mutum ya sha zai ba shi matsala. To duk aka yi musu wannan faɗakarwa, a wayar musu da kai akan waɗannan abubuwan haka. To da a kiyaye ƙwarar gaske. Gwamnati na kashe maƙudan kuɗi wurin samun waɗannan magunguna. Su ko su kula da shi. Ba magani wanda za a yi wasa yaro ya ɗauka na cikin gida ya tai kila ya sha ko ya zubar ko ya ɓatas ba. Kuma muna musu kandako matuƙar gaske. Ba maganin da ake samu kasuwa common ba ka ajiye su a sayarwa. Muna sa securities ɗinmu da an taɓa lalabo cewa a ji wani ya attempting ko da ya sayar da shi ne, za mu kawo shi ga gwamnati a hukunta shi.
Malama Firdausi, ni kuka to yi
An san magani na kuma duk wanda ya sha insha Allah ana sa ran ya warke da yardar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wanga magani kamar wata wata na aka ba su ko shekara shekara ko ya?
Ana ba su wata bayan wata 3 a dawo a ansa, wasu kuma an ka ba su mai yawa sai su ya ƙare su so su ansa.
To wanga maganin da kuka ansa yana muku amfani ko an sai ana jin dama?
Gaskiya yana amfani saboda dole ba haka nake ba gaskiya, ko ganin sai haka ta haɗe haka ka ta haɗe. Amma yanzu gani cikin salama, cikin nutsuwa, ina magana ta yadda na ga dama.
Masha Allah, yanzu me za ki ce game da mai girma gwamna ga irin taimakon da ya kawo muku?
gwamnati da
Gaskiya muna matuƙar godiya, Allah Ubangiji shi ƙara haske cikin lalura.
Abubakar Usman Ambursa, kuma ni ne coordinator na wanga aikin da ake yi na masu taɓin hankali da farfaɗiya a asibitin Hajiya Turai 'Yar'aduwa da ke garin Zauro.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, kamar yadda muka gani za mu ga mutane local government daban-daban. To ranka ya daɗe, muna son mu san yadda kuke zaƙulo waɗanga mutane da za ku ba magani kuma da lokacin da kuka ba su magani.
To, haƙiƙanin gaskiya, a farko dai mun fara wanga aikin ne ina ganin yau kusan shekara 19 zuwa 20. Ina tunanin mun yi zuwa muna kai su asibitin Kware da ke Sokoto. Ina ganin tun suna mutum 250, su daga can suka ba mu shawarar mu dawo a nan Kebbi, mu nemi wata asibiti, sai mu rinƙa kiran likitocinsu suna zuwa nan suna duba patient ɗinmu, suna ba su magani. To a da lokacin da suna mutum 200 ɗin nan, ni nake karɓo magani daga asibitin Kware, ina zuwa local government, local government, duk ɗan local government ɗin da muka kai, in bi su local government da magani cikin kwalaye bisa kai, ina kai ma kowa nashi. Allah ya ƙaddari muka rubuta Ministry of Health takarda, suka ba mu dama ta kawo ainihin na ba mu wagga asibiti da ci gaba da wannan. Mun buɗa ne, kowace local government suna da kwamitoci na zakka. Kwamitocin nan na zakka mutum bakwai bakwai ne. Cikin local government kowane sashe akwai na kowane ɓangare, cikin kowace local government akwai wanda yake da gundumar shi a cikin wannan. So su ne muka zakulo, suka je suka tono muna masu taɓin hankalinsu da farfaɗiya da hitsarin kwance da depression, ma'ana ciwon damuwa. So suna kawo muna su da mun kira kowace local government sukan zo sai su kawo muna mutanensu, mu ba su magani a koma da su, wanda kuma ya gagara mukan kai shi asibitin Kware domin ajiye shi.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, kamar yadda ka mana bayani, kun yi shekara da shekaru kuna wanga aiki.
Eh.
To wani irin ci gaba na an ka samu ga wagga sabuwar gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu?
Ci gaba, kowa ya san gwamnatin ga ta Nasiru Idris Kauran Gwandu ba wai yabon kai ba. Saboda ka yi haƙuri, a matsayinmu musulmai Hausawa kuma mu matasa, yana da kyau mu sa ma zukatanmu wani abu wanda ake ce ma rashin tsoro, ma'ana ka zamo mutum mai gaskiya. Idan mutum ya yi, ka faɗi, in bai yi ba kuma ka faɗi. Tsakani da Allah, Gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi abin da duk gwamnatocin baya ba su yi shi ba. Su ma ɗin sun yi fa, amma ya yi abin da ba su yi ba. Kasancewa ina ganin tun lokacin Adamu Aliero ana ba mu naira 100,000 domin kowace local government ta kawo mutanenta. Sai Allah ya ƙaddari waɗannan 100,000 ɗin nan, tun muna complain, mutane suna ta complain da cewa waɗanga kuɗin fa ba su yi musu su ɗauko mutane su kawo su nan. An ka yi, an ka yi, ba a samu ƙari ba. Mun ka bi koyaushe muna biye, ba a samu ba. Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu lokacin da ya shigo aka kai mai complain, dama ya taɓa sanin wanga aikin, domin wanga aiki sananne ne ga duk mutum wanda a haihen jihar Kebbi. Don in babu ɗan uwanka ciki, akwai ƙaninka ko wanka ko kakanka ko babanka, duk Kebbi. So kasancewa haka, Nasiru Idris Kauran Gwandu nan wurin nan ya ƙara ma kowace local government naira 400,000.
Masha Allah.
Abin da ya kamata a ce kila wani na dubin 100,000 na zai ƙara a ce sun zan 200 da waɗancan, sai ya ƙara 400, sai sun ka zama 500,000 haɗi da waɗancan.
Masha Allah.
Sannan kuma sai ya kawo jajirtaccen mutum, mutum yaro matashi mai ƙwazo, mai jini a jika, a Honorable Zayyanu Umar Aliero, kwamishina na ayyuka na musamman na jiha, na special duty kenan, wanda yake daga shigowar shi, shi kuma ya tausaya ma al'umman da ake kawowa, ya ƙara ba da gudunmuwar cewa a dafa abinci. Bayan an kawo su kyauta, to gashi a dafa musu abinci, shinkafa da ƙwai da nama cikin take away. Duk mahaukacin da annan sai an bashi, duk mai farfaɗiya da mai wata matsala ya shigo gidan ga, hatta da waɗanda ma sun ka kawo su wani bi abincin sai ya rage, su ma an ba kowa ya ci sannan su wuce zuwa gida. So kusan in ce duk Najeriya babu wata jiha wanda ake wannan aiki irin wannan, babu wata jiha. Duk wata suka da wani zai zo shi, sabida shi yau abinda duk mutane sun ka ga na ƙwarai ne, to ba za su bari shi kai labari ba. Matsalar mu kenan, sukar da ake wanga ya suka, amma duk wanda ya to sai mu buɗe ƙofa ya shigo ya gani. Sai ya shiga ya gani sai mu kulle shi, san cewa lallai abin nan da ake yi babu kisa, babu munafici ciki.
To a ko akwai kiran da za ka yi da su uwayen marasa lafiya masu kula da su?
Eh to, uwayen marasa lafiya masu kulawa da su, kira guda nake yi a wurinsu cewa da Allah su kula da magungunan da ake bayarwa. Sabida akwai mutum guda wanda yake shan maganin 97,000, mutum guda. To idan ka lissafa ire-irensu suna da yawa. Akwai mai shan na 50,000, ƙaranci maganin 20,000 ga wata wurin ga. Ƙaranci kenan in dai mai taɓin hankali ne. To saboda haka in an ka ce akwai irin wannan, to yana da kyau ku waɗanda ke kawo su ku kula da maganin nan, yadda an ka ce a ba da shi da kuma ƙarewa ta da kuma sanin ranar da za a dawowa. Shi idan mutanen da ke kulawa da su sun ka san wannan, to mu mun gode wa Allah, ba mu da wani dogon matsala tsakaninmu da su.